يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Na so bayani a game da shubuhohi da wannan taliki ya kawo a game da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, inda ina kan bayani akan shin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama yana ijtihadi ko baya ijtihadi. Na fara da masu cewa ma'aikin Allah yana yin ijtihadi. To a yau na kuma kawo hujjojinsu, kuma na komo na yi ɗauraya a kan hujjojin nasu. A yau za mu tashi kan rabuwa gida biyu da suka yi a kan cewa ma'aikin Allah a ijtihadin nasa yana kuskure ko baya kuskure, inda suka yi gida biyu. Akwai waɗanda suka yi gangancin cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yana yin kuskure a ijtihadin nasa. Sun kawo hujjoji waɗanda mafi yawancin su ne irin hujjojin da aka kawo a asalin ma ijtihadin, yana yin ijtihadin ko bayan ijtihadin. Daga abin da suka kafa hujja da shi akan cewa yana ijtihadi kuma wal iyazu billahi wai yana kuskure a ijtihadin nasa, wannan mas'ala ta ribatattun Badar, wacce mun ba da amsa a kanta a darasin da ya gabata. Sannan suna kafa hujja da abin da aka ruwaito ga Sayyidatuna Ummu Salama, Allah ƙara yadda gare ta, mai ɗakin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wani hadisi wanda take cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama innama ana basharun wa innakum takhtasimuna ilayya fala'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'din fa aqdiya lahu ala nahwin mimma asma'u minhu faman qadaytu lahu bi shay'in min haqqi akhihi fala ya'khudh minhu shay'an fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar. A wannan hadisi aka ce Sayyidatuna Ummu Salama ta ce ma'aikin Allah yana wa'azi, yana gargaɗi ga sahabbai, yake cewa da su, ni ɗan adam ne, kuma kukan yi jayayya ku kawo ƙara gabana. To wataƙila a samu a waɗanda suka kawo ƙaran nan gabana, a samu ɗayansu ya fi ɗaya gwaninta harshe, ya fi ɗaya kaifin basira, kuma wataƙila ya zama shi ne mara gaskiya. Ya ya kalallame ni, ya ba da hujjoji waɗanda a haƙiƙaninsu na ƙarya ne, amma a zahirinsu ni zan ga cewa hujjoji ne ya bayar na gaskiya. To wanda duk ya san ya yi irin haka gare ni, ya yi min irin wannan rufa-rufar, ya fi abokin jayayyarsa gwaninta harshe ne da iya bayani. Da aka yi suranta min a zahiri na kamar shi ne mai gaskiya, na ba shi haƙƙin ɗan uwansa. Sai na Rasulullah ya ce to kai ya kuskura ya ɗau wani abu na haƙƙin ɗan uwan nasa, ko da na yi aiki da zahirin da na gani a tsakaninsu na ba shi wannan haƙƙi, shi a ransa in ya san cewa ƙarya ya giggirba min, ba shi ne mai gaskiyar ba. To sai na Rasulullah ya ce kai ya kuskure ya riƙi wani abu daga wannan abu da na bashi wanda ya yaudare ni, Ya ruɗe ni da zaƙin bakinsa da kaifin harshensa na bashi haƙƙin wani. Saboda in ya kuskura ya riƙe wannan abu wanda shi ya san tsakaninsa da Allah ba haƙƙinsa ba ne, sai Nasu ya ce to ba wani abu na bashi ba, yanki ne na wuta na yanko na bashi. To da haka masu wannan bauɗaɗɗen ra'ayi na cewa ma'aikin Allah yana istihadi kuma yana kuskure a istihadin nasa, suke kafa hujja da wannan cewa to ai gashi a nan kenan manzon Allah zai iya yin alƙalanci ya yi kuskure a alƙalancin nasa, tunda gashi har yana gargaɗin waɗanda za su kawo ƙara gabansa, kuma har yana cewa in ya ba mara gaskiya gaskiya saboda ƙarfin hujjarsa da ta bayyana a zahiri, ko saboda kaifin harshe, ko saboda gwanintar zance, ko saboda wata hila dai wata dabara da iya yi a gaban ma'aikin Allah. To gashi manzo Allah ya ce wuta yanko ya bashi. Ashe kenan manzo Allah zai iya kuskure alƙalancinsa. To kuma in ya yiwu manzo Allah ya yi kuskure alƙalancinsa, to ashe zai yi alƙalancin ne ba da wahayi ya alƙalancin ba, ashe da istihadi ne ya yi alƙalancin kuma ya yi kuskure a cikin alƙalancin. Da suka kafa hujja da wannan suka ce ashe zai iya istihadi kuma ya kuskure, wal iyazu billahi, a cikin istihadin nasa. To wannan arwaito hadisin da wani lafazin mafi warawara, mafi bayyanarwa daga wannan, amma zan isa da wannan ko da ke wanda ya samu warƙoƙin kamar da kuka Malami Suwahu ya roƙe ni a wancan satin, amma yadda abin mana asigar risala, to duk da dai har yanzu muswadda ce, ban kammala ba har yanzu, amma ga muswadda wacce na ba ta suna Annabiyu sallallahu alaihi wa sallama bainal ijtihadi wat tashri'i. Sunan risalar kenan, Annabiyu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama bainal ijtihadi wat tashri'i. To ba zan ɗauko wancan ba, amma kamar da na so mu faɗa, saboda ina so na takura bayanin nawa ya zama a yau na kammala mas'alar, ba na so a ce mun daɗa miƙawa sai mun sake wani zama akan mas'alar, ko da ke dai sai abin da Allah ya yi. To da haka zan tsallake waccan riwayar da na kawo ta a rubutun da na ɗin, amma mu tsallake ta. A ai ga wanda shi za a yi wa raddin, wanda suka kawo za a yi musu raddin ta kansa. Ai wannan lafazin da na jawo muku shine wanda suke ta kafa hujja da shi, ba wancan ɗin ba. To abin da nake faɗa a nan, fal hadisu bi hadha al-lafzi wa huwa al-lafzu allazi yahtajjuna bihi kharijun tamaman an babil ijtihadi. Fa ayna al-hukm alladhi waqa'a fihi al-ijtihad fi al-hadisi? A farko ma tukuna abin da na fara rabkansu da shi cewa ai gaba ɗaya ma hadisin sun ɗauko shi sun ajiye shi ba a mahallinsa ba, saboda hadisi gaba ɗayansa babu wani abu da ya ƙunshi ijtihadi a cikin wannan hadisi, saɓanin zamiyar fahimta da suka samu. Inna mutawa hadha hadisi inna ma huwa al-mau'izatu lil mutahakimina, ko mutahakimaini in su biyu ne, ila al-qadi bi qawli al-haqqi wa inzarihim bi tajannubi qawli az-zuri wal ihtiyal ala al-qadi la aqalla wa la akthara. ولذا ترجم البخاري الحديث بباب موعظة الإمام للخصوم. Nace ai hadisi bai zo da wani abu da manzon Allah ya yi ijtihadi a ciki ba, wani ijtihadi da manzon Allah a cikin wannan hadisi. Hadisi babu daɗi babu rage, abin da wannan hadisi ya kunsa wa'azi ne manzon Allah ya yi, yake gargaɗin masu zuwa kawo ƙara gabansa cewa su tabbatar abin da duk za su zo a gabansa su shaida masa gaskiya suka faɗa. Ya kuma tsawatar gabaran su zo gabansa a fagen ƙara su girba ƙarya. Na ce wannan ba daɗi ba ragi shine abin da hadisin ya ƙunsa. Kuma don haka al-Imam al-Bukhari da ya tashi kawo hadisin ma Unwani da ya na babin shine babun mau'izatul imami lil khusumi ko babu mau'izatul imami lil khusumi, duk zaka iya sigogi ne guda biyu zaka iya karanto a haka. Wannan babi kenan na irin wa'azin shugaba ga maƙaraya masu kawo ƙara. Fa ainal ijtihadu fi hadha? Daka a wannan wa'azi da manzon Allah ya musu na cewa kar wanda ya kuskure ya zo ya gaya min ƙarya, ya ruɗe ni da ƙaryar da ya zo da ita, na ɗau haƙƙin ɗan uwansa na bashi, to kai kuskure ya karɓi wannan haƙƙi ko da na bashi, saboda in ya karɓa to wuta na yanko na bashi. To a nan ina ijtihadi? Shine tambayar da nake. Me ijtihadin a nan? A wannan dai abu da manzo Allah ya faɗa babu ijtihadi ƙwaya ɗaya, babu shi. Wa'azi ne ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yayi ga maƙaraya. To don haka babu ijtihadin ma gaba ɗaya, to ina kuma zancen ma yin kuskure a ijtihadin? Ijtihadin ma gaba ɗaya babu shi a hadisin da suka kawo, to ina kuma zancen kuskure a cikin ijtihadin? Fa halin rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam mukhti'un fi hadha an-nushi wa hadhihi al-mau'izati al-hasanati hatta yasira al-hadisu mithalan fi khata'i fi al-ijtihad kama yaz'umuna? Subhanaka, hadha butanun azim wa sa'a ma yahkumuna. Nace koko suna nufin cewa wannan wa'azi, wannan nasiha da manzon Allah yayi ga maƙaraya, wato shine kuskuren da manzon Allah din yayi, bare har a mayar da wannan hadisi abin saba misali da shi akan cewa yana ijtihadi kuma ya kuskure a cikin ijtihadin nasa. Ita nasihar da ya musu ita ce ijtihadin, kuma da ya ijtihadin ya yi kuskure a cikin ijtihadin, ko kuwa ƙaƙa? Subhanaka, hadha buhtanun azim. Abu na gaba, amma iqraruhu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bi annahu rubbama yahkumu bi ita'il haqq liman la yastahiquhu mu'tamidan ala ma azhara lahu ahadul khasmaini min quwwati hujjatihi bi balaghati lisanihi wa dahaihi wa dhaka'ihi, fa hukmuhu hadha laysa fi nafsihi ijtihada, wa innama huwa tanfidun li hukmi shar'i المستقر على الأخذ بالظاهر في القضاء. Nace ikrari da manzon Allah yayi a ciki yake faɗa cewa wataƙila a samu wanda zai zo ya kalallame shi, ya yi zaƙin baki, ya kaifin harshe, har ya ɗau haƙƙin wani ya bashi. Na ce wannan ba istihadi ba, wani istihadi a nan da manzon Allah. Na ce hukunci ne wanda shine hukuncin shari'ar musulunci, cewa alƙali ya hukunta maƙaraya da abin da ya bayyana gare shi na hujja ta zahiri. Da aka taɗabiƙin wannan dokar ta Allah manzan Allah ya yi, wanda ita ce doka har yau ɗin, ita ce dokar Allah a cikin alƙalanci. Alƙali ba zai hukunci da ɓoyayyar hujja ba, zai hukunci ne da hujja mabayyaniya da ta bayyana gare shi, ta bayyana cewa ga wanda yake magaskaci a cikin makarayan. Wannan kuma babu garantin cewa a'a, lallai ilalla wanda ya bayyana ga alƙali cewa mai gaskiya saboda hujjojin da aka bayyanar a gare shi, ta iya yiwa ya zama hujjojin na yaudara ne, na dabara ne, ya zama ba shine mai gaskiyar ba, wanda aka ga kamar shine ma'abocin hujja da shaida mafi ƙarfi. To amma da ai hukuncin haka yake, abin da ya bayyana na zahiri shine abin da alƙali zai hukunci daidai da shi, ba abin da ya faku gabaransa ba. Don haka wannan babu ijtihadi a ciki. Manzon Allah bai yi ijtihadi ba a cikin nan, kuma manzon Allah bai yi kuskure ba a cikin taɗbiƙin dokar ta shari'ar musulunci wacce take umarninsa da ya yi alƙalanci tsakanin maƙaraya da abin da ya bayyana gare shi. Ina kuskure a cikin nan? Shi da yake ƙara tambaya, wa aina al-khata'u huna? A huwa fi hukumin rasulin lazi banahu wifqa zahiri an fi fa'alati dhaka al-muhtal alladhi zawwara 'ala ar-rasuli wa tafawwaqa ala khasmihi bi sihri bayanihi?
Na ce ina kuskuren yake a nan? Na ce hukuncin da manzan Allah ɗin ya zartan wanda ya gine shi a bisa abin da ya bayyana gare shi na zahirin hujja, a ciki kuskuren yake? In sun ce a ciki yake, wato kenan zai hukunci ne da abin da yake ya faku gaburansa, abin da ba a riga an bayyana gare shi ba a yayin kawo ƙara. Abin da aka bayyanar ya bayyana shine abin da zai hukunci daidai da shi, ba abin da ya faku ba. Abin da ya faku wannan kuma Allah ake barwa shi, amma alƙali abin da ya bayyana shi yake hukunci a kansa, ba abin da ya faku ba. Wanda shine abin da manzon Allah yake faɗan wani yayin haka za ta iya kasancewa a tare da shi. Na ce to laifin a cikin wannan zartar da hukunci da manzon Allah yake faɗa zai iya yiwuwa yayi ne akan zahiri, wanda shine doron shari'ar musulunci, ko kuwa laifin kuskuren yana cikin aika-aikar da wannan mayaudari ya zo ya yi ne ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya girba ƙarya, ya yi shaci faɗi, ya gwada gwaninta harshe, har ma'aikin Allah ya ɗauka cewa shine mai gaskiya. To hukuncin da manzon Allah ya yi a bisa zahiri shine kuskure, ko wannan aika-aika ta girba ƙarya da yaudara da shi maƙarayin ko abokin ƙarar ya zo ya a gaban manzon Allah, wanne ne kuskure a ciki? Abinda wannan mai ƙara ya zo na yaudara da shaci faɗi da girba ƙarya shine kuskure, amma ba hukuncin da manzon Allah ya ba. Wa hal yakumul qadi illa bima zahara lahu la bima khafiya anhu? Yace dama a musulunci alƙali ba yana yanke hukunci ne daidai da abin da ya bayyana gare shi ba, ba daidai da abin da ya faku gabaransa ba. Falau hadar rasulu fi hukmihi amma zahara lahu min hujjati ahadi al-khasmaini wa bayyinatihi fa inda idhin yakunu khuti'an lal aks. Da a ce bayan abin da ya bayyana ga manzon Allah na daga ƙarfin hujjar abokin jayayya da ƙarfin shaidarsa, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama sai ya saki wannan abin na zahiri, sai ya wanda zahirin ya nuna shine da wannan hujjar, shine mai wannan ƙarfin shaidar, sai ma'aikin Allah ya ƙi aiki da wannan zahirin. A madadin haka sai ya bayar da haƙƙin ga wanda ya bayyana mai raunin hujja a gabansa. Na ce da manzan Allah zai haka a sannan ne za a ce an yi kuskure, amma ba a lokacin da ya ba da haƙƙi ga wanda ta bayyana cewa hujjarsa da shaidarsa su suka fi ƙarfi ba. Wa ta'ammalil wa'id alladhi dhakarahu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, a huwa lahu hashahu Allah ta'ala am lil muzawwir al mutahayil alaihi. Tsaya tsai kai tunanin narkon da manzon Allah faɗa cewa inna ma aqda'u lahu qit'atan minan nari. Wannan narko da manzon Allah ya ambata, ga manzon Allah narkon yake ko ga wancan maƙaryacin? Aha. To ashe waye ya kuskure kenan? Yace ai da abin da suke faɗa daidai ne cewa manzon Allah ne ya kuskure a nan, wal iyazu billahi. Nace to ai da narkon bai kamata kuma ga wanda ya kuskure kuma sannan sai kuma narko ya tafi kan wani daban. Inna har manzon Allah shine ya kuskure wal iyazu billahi kamar da suke riyawa, to ashe da narkon ba akan wani daga makaraya yake ba, da narkon akan manzon Allah zai zama yake. Allah kwai kiyashe shi. Falau kana alladhi za'amuhu min khata'ir rasul huna sahihan, alaysa as-sawabu an yakun, alaysa sawabu, za mu je ko sawaba za mu iya faɗa, an yakuna al-wa'idu, alaysa as-sawaba an yakuna al-wa'idu mutawajjihan ila ar-rasuli wa laysa ila al-muhtali, bima anna ar-rasula huwa al-mukhti'u hasaba za'amihim. To wannan kenan. To mun gama da wannan hadisi. Ba ijtihadi, ba abin da ya kama da ijtihadi, wahamunsu ne har suke wahimto cewa ma akwai wani abu na ijtihadi. Ba wani ijtihadi a cikin wannan qadiyar. Tadbiqi ne manzon Allah yayi ga hukuncin shari'a, amma ba zancen ijtihadi. Hujjarsu ta gaba, ita ju aidan mi annahu sallallahu alaihi wa sallama lamma naha an qat'i shajaril harami qala lahu al-Abbas illa al-izkhira.
Ya Rasulullahi, fa innahu liqainihim wa quburihim. Fa qala sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama: illa al-izkhira. Falau kana tawqifan lam yastathni inda qawli al-Abbas kama za'amu. Hujjar cewa ga wani hadisi da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayanin hukuncin harami. A ciki sai manzo Allah yake ce musu ya hane su gaburan sare ko datse datsar wata bishiya ko tsiri wanda duk yake cikin wato iyakar harami. Ba za a sari bishiyar ba, ba za a datsi tsirin da yake a shatar iyakar harami ba. To aka ce manzo Allah yana faɗa haka, sai na Abbasu baffan ma'aikin Allah sai ce, ya Rasulullahi, in banda ta zargade. Shi ne abin da na bugo ma yau nake. Ya ce masa in banda ta zargade ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce i banda ta zargada. To shine suke cewa ai da wahayi ne Allah ya yi masa da ba zai inganta kuma manzon Allah kurin saboda Abbasu ya ce masa ya Rasulullahi banda ta zargada, shikenan sai ya biya ta Abbasu ya ce i banda ta zargada ba. To anan ne nake cewa innani min baini kulli ma saquhu li ithbati da'awahum lam ara awhana min hadha, falaysa fil amri siwa anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama intilaqan min tafwidillahi ta'ala lahu li sanni shari'ati fasanna tahrima qat'i shajaril harami wa talaba minhu ammuhu al-Abbas istisna'a nabatil izkhiri li shiddati hajatihim ilayhi. واستجاب الرسول صلى الله عليه وسلم لهذا الطلب وهو الرؤوف الرحيم بالمؤمنين، فاستثناه وخصصه من عموم النهي، وهذا من صلاحياته التي أعطاه الله تعالى إياها بقوله: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. سورة الأعراف آية 157. Yana ce wannan ni duk a hujjojin ma da suke kawowa suke fakewa da su akan cewa yana yin ijtihadi kuma waye kuskure a cikin ijtihadin, na ce ban ga rababbiyar hujja irin wannan da suka kawo ba. Saboda me ya faru ne? So yanzu nan suna cewa ya ba dan ijtihadi ba kuma ya kuskure a cikin ijtihadin, yaya Abbas zai ce masa banda ta zargade kuma shikenan kurin sai ya ce eh banda ta zargade? Wato ashe hukuncin da ya bayan na farko kuskure ne kenan. Wato da Abbas ya ce masa banda ta zargade, to kamar ya ta da shi kenan. Dai ne ce ni ban ga rababbiyar hujja irin wannan ba. Na ce ai abin da ya faru, sayyidina Rasulullahi ya yi amfani ne da damarsa wacce Allah ya bashi, ta cewa Allah ya bashi, ya yi masa izinin ya kafa hukuncin shari'a. Damarsa ce ya halatta abin da ya ga dacewar ya halatta, ko ya haramta abin da ya ga dacewar ya haramta. Allah ya bashi wannan damar da nassin Alƙur'ani, kamar da na jawo wannan aya: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabi al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Ga sifofinsa nan a cikin at-taura da injila. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, yana umarninsu da ake alkhairi, yana hanin su gaburan miyagun ayyuka. Sannan ga sifa ta gaba, wa yuhillu lahum at-tayyibati. Ba alqur'ani kurun ba, a taura ma an sifanta manzon Allah da haka, a injila ma an sifanta manzon Allah cewa Allah ya ba manzon Allah damar ya dinga halatta al'umarsa daɗaɗa, abinda duk ya ga kyansa ya halatta al'umarsa. Sannan kuma sifa ta gaba, wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, kuma damarsa ce Allah ya bashi haramta al'ummarsa duk abin da ya ganshi mummuna ya haramta al'ummarsa. Da haka shi in manzon Allah ya halatta abu ko ya haramta, ina zance ijtihadi? Hukunci ya kafa, ba wani ijtihadi. Ijtihadin wa?
In dai zaka ce manzon Allah in ya halatta ko ya haramta zaka ce ijtihadi ya halatta ko ya haramta, to ashe Allah ma tabaraka ta'ala ijtihadi yake kenan. Zai yanzu mu kira halattawar Allah ijtihadi? Za a iya kiran haramtawar Allah da ijtihadi? To dan me za a kira halattawar manzon Allah da ijtihadi? Dan me za a kira haramtawarsa da ijtihadi? Ba wani ijtihadi, wahayi ne. Wahayi ne wanda ba ta kan Jibrilu ba, wahayi ne na kai tsaye tsakaninsa da mahaliccinsa. An kimsa masa a cikin ransa, a cikin zuciyarsa cewa halatta kaza, sai ya halatta. An kimsa masa cewa haramta kaza, sai ya haramta. To wannan damar ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita, ya haramta musu amfani da bishiyoyi da tsirran da suke a cikin iyakar harami. Ya haka suke cikin iyakar harami. Bayan ya haramta hani, ya yi hani hani ami, sai na Abbasu sai ya roƙi rangwame, ya roƙi a waro a cikin wannan hani da aka yi na amfani da tsirran da suke cikin harami, ya Rasulullahi, ka ware mana tazargade, banda tazargade ya Rasulullahi, kar a hana mu amfani da tazargade ko da tana cikin iyakar harami. Bayan da ya yi hani hani magani, sai na Rasulullahi sai ya saurari wannan neman rangwamin, sai ya rangwamin, sai ce to shi kenan banda tazargada. Kuma sifarsa ce haka, bil mu'minina ra'ufun azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku matsananci ne ga manzon Allah, baya son abin da zai wahalar da al'ummarsa. To an nuna masa in aka hada da tazargada akwai tsanani, to azizun alaihi ma anittum. Kuma damarsa ce Allah ya bashi, in yana so ya fidda tazargadan daga ciki, Allah ya bashi wannan dama, sai ya amfani da damarsa, sai ya fidda tazargada, ya ce to banda ita, ku je ku ci gaba da amfani da ita. Me na ijtihadi a cikin nan? Hukunci ya kafa, da ya kafa hukuncin nan suka nemi rangwami, ya yi musu rangwami, ya yi takhasisin tazargade daga cikin umumin nahayin da ya yi. Shi kenan abin da manzo Allah ya yi. Bai ijtihadi, bai yi abin da ya kama da ijtihadi ba, hukunci ya kafa. Kuma da Abbas ya ce masa banda tazargade, ya ce eh to banda tazargadan. Wai har ka ji ganganci, wai a ce wai yayi kuskure. Rangwami aka ya saukar da doka ne, sai aka nemi wani rangwami a cikin dokar, to sai ya sassauta dokar. Shikenan abin da me kuskure a cikin nan? Su dai su suka yi kuskura, amma ba sayyidina Rasulullahi ba. Sayyidina Rasulullahi yayi daidai. Da aka falahu an yuhilla wa yuharrima wa yarfa an ummatihi al-isra wal aghlala. Wa hadha al-akhiru bit-tahdidi, wato raf'ul isri wal aghlali, huwa ma fa'alahu an-nabiy sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Fama dakhalu al-ijtihad bil amri bal hal khata'u fihi. Daka da nassin wannan ayatul Qur'ani, ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da damar ya halatta, yana da damar ya haramta, yana da damar wata doka da ta yi tsanani ko ta yi nauyi bisa al'umarsa, Allah ya bashi damar ya iya sassauta musu. Shine Ubangiji ya ce wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Kuma damarsa ce Allah ya bashi dama ya sarayen musu da nauyin abin da ya musu nauyi, manzan Allah ya sauke musu shi, ko kuwa abin da ya kukunce su, ya takure su, ya kuntata musu, manzan Allah Allah ya bashi dama ya balle musu wannan kuncin. Nace kuma abin da manzan Allah ya kenan a nan, wani abu ne ya faɗi doka, sai suka nuna akwai wani abu da ya musu tsauri a ciki, shikenan ya amfani da wannan damar tasa, fawada anhumul isra, sai ya sauke musu wannan abin da ya musu nauyi daga cikin dokar, wanda shine tazargade. Manzo Allah ya fadda shi, abin da ya faru kenan.
To wannan su ne da waɗannan da waɗancan da na fara jawo muku a babin ma asalin ijtihadin yana yi ko baya yi, su ne irin hujjojin da suka yi wato ballagazar ruɓaɓɓiyar fahimta a ciki, har suke aika-aika cewa wai zai iya yin kuskure a cikin ijtihadi. Suke jerantowa, ai gashi a abu kaza ma yayi kuskure, ai abu kaza yayi kuskure, ai abu kaza. To kun ji duk gashi misalan da suka kawo, mun kawo muku su ɗaya bayan ɗaya, babu guda ɗaya wanda manzon Allah ne kuskuren. Su masu cewa an yi kuskuren su ne ainihin masu kuskuren. Ah, wannan fa ai sai ka shiga irin bankawarar da suka faɗa za ka sha mamaki. Bari mu tafi kan abin da kakka ja ni wani shawagi na daban. To wannan kun ji ra'ayin, yanzu mun fara da kaso na farko, mas'alar ainihin ta wai manzo Allah yana ijtihadi ko baya ijtihadi. To muka fara da masu cewa yana yin ijtihadi. To masu cewa yana yin ijtihadin suka rabu gida biyu, a ijtihadin nasa yana kuskure ko baya kuskure, a kullun ijtihadinsa daidai ne. To sai na fara da rauna nan masu cewa yana kuskuren. To mun hakaitar da hujjojinsu kuma alhamdulillah daidai gwargwado an baje su. To mu komo kan kuma ra'ayin jumhuru, kunzumin malaman da suke cewa sayyidina rasulullahi yana yin ijtihadi amma kuma baya kuskure a cikin ijtihadin nasa. Wannan shine kunzumin malamai sun rabu gida biyu, akwai masu cewa yana ijtihadi, akwai masu cewa baya ijtihadi asala. Sannan masu cewa yana ijtihadin sun rabu gida biyu, akwai 'yan tsurut da suka yi gangancin cewa yana kuskure a ijtihadin kuma. Sannan kuma akwai kunzumin waɗanda sun yadda yana ijtihadin amma kuma ba su yadda yana kuskure a ijtihadinsa ba. To mun ji abin da 'yan tsurut ɗin suka faɗa, kuma alhamdulillah duk Allah ya warkar da mu daga wannan cututtuka nasu, Allah ya ba mu maganinsu. To za mu komo kuma kan kunzumin masu cewa yana ijtihadi amma baya kuskure a ijtihadi. Amma al-ghalibiyatul uzma min al-qa'ilin bi jawaz al-ijtihad fi haqqihi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama fanazzahathu anil khata'i fi ijtihadihi. Kunzumin amaguwar malaman musulunci daga waɗanda suka yarda cewa manzon Allah yana ijtihadi, to mafi yawansu sun tafi zuwa ga cewa sayyidina rasulullahi abin tsarkakewa ne gabaran yin kuskure a ijtihadin nasu. Don haka sun tsarkake manzon Allah gabaran yi kuskure a cikin ijtihadi. Qala shaykhuna al-qadi Iyad fil Ikmal, Shaykhuna al-qali ya faɗa a littafin Ikmalul Mu'lim bi sharhi Muslim. واختلف العلماء هل كان يجتهد برأيه في الشرعيات فيما لم to ni a nan ba zan so a ce tunzal alaihi shay'un ba, fi ma lam yunzal alaihi ko fi ma lam yanzil alaihi shay'un. Wannan ya ce za ta yi kyau a wajen nan ba ta ba. Fi ma lam yanzil alaihi shay'un ba fi ma lam tanzil ba, ko fi ma lam yunzal alaihi shay'un ba fi ma lam tunzal alaihi shay'un ba. Hal kana yastahiru bi ra'yihi fi shar'iyyati fi ma lam yanzil alaihi fi shay'un am la? Yace malamai sun yi saɓani, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ijtihadi da ra'ayinsa a al'amura na shari'a, wato kunce-kunce na shari'a, a abin da Allah bai saukan masa da wani abu ba, wato alqur'ani bai sauka a ciki ba. Wa hal huwa ma'sumun fi ijtihadihi, kuma in har yana ijtihadin to abin kiyayewa ne ga barin kuskure a cikin ijtihadin nasa, aw huwa kasa'il mujtahidin, ko shi ma manzo Allah kamar sauran mujtahidai ne, zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure a cikin ijtihadin. Wasawabu, alƙali iri yake cewa abin da yake daidai shi a wajensa, jawazul ijtihadi lahu, ingancin ijtihadi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi alƙali Yana daga masu cewa manzo Allah yana yin ijtihadi. Wa wuqu'uhu minhu, haka na abin da yake daidai, wato cewa ijtihadin ya ma auku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa ismatuhu fihi ala kulli halin, amma fa tare da kuma kariyar Allah gare shi a cikin ijtihadin nasa a bisa kowane hali. Ba ta yanda za a in ji Alƙali Iyad, manzo Allah yana ijtihadi, amma ba yanda za a manzo Allah ijtihadi kuma a ce yayi kuskure a cikin ijtihadi. To wannan mun ji abin da Shehu Alƙali Iyal ya faɗa ko? To mu tafi wajen Shehu Abubakar As-Samarqandi Al-Hanafi. Ba wancan Samarqandin shahararre ba, wancan ba Maliki ne, wannan ko ba Hanafi ne. Shi kuma abin da yake cewa ma an istihadahu sawabun bi yaqinin li'annahu ma'sumun an al-khata'i fi umuri ad-din inda aktharil ummati, inda aktharil ummati, wa inda al-kulli ma'sumun anil qarari ala al-khata'i, wajtihadu ghayrihi muhtamilun. Shi kuma Shehu Samarkandi Alhanafi yake cewa shi ma a cikin bayaninsa ne na datso saboda takaitawa, yana daga masu karkata zuwa cewa manzo Allah yana ijtihadi. To shine bayan ya tabbata cewa yana ijtihadin, sai kuma yayi wannan togaci ce amma tare da cewa duk ijtihadin manzo Allah daidai ne, ba kuskure ciki, kuma biya ƙinin manzon Allah in ya tashi ijtihadi, ijtihadinsa saɓanin ijtihadin sauran malamai ne. Sauran malamai ijtihadinsu zato ne, amma shi manzon Allah ijtihadinsa yaƙini ne. Shine ya ce bi yaqinin, sawabun bi yaqinin, ba kamar sauran mujtahidai ba wanda ijtihadin su zato ne. Li'annahu ma'sumun anil khata'i fi umuri ad-din, ya ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin karewa ne gabaran kuskure a cikin dukkan abin da ya shafi addini, inda aksaril ummati, a wajen mafi yawan malaman musulunci, wa inda kullu, kuma abin karewa ne a wajen gaba ɗayan malaman musulunci, anil qarari alal khata'i, gabaran ya zama koda masu gangancin cewa yakan yi kuskure a istihadin nasa, amma su ma sun kuma yi ijma'i gaba ɗayansu akan cewa amma ba zai in ya kuskure a istihadin ya zama Allah ya ƙyale shi ya tafi akan kuskuren ba. In an samu inda ya kuskure, to kuma Allah zai ɗau matakin yanda zai gyatta masa. To wannan kenan. Daga shi istihadin manzon Allah ya ƙini ne, amma istihadin waninsa muhtamilun, na iya ɗaukan wasu fuskoki ne, zai iya ɗaukan daidai, zai ɗaukan kuskure. To mu tafi wajen Shehu Sharafuddini Al-Husaini Tibi, shi ma abin da yake cewa wa kana sallallahu alaihi wa sallama ma'asuman anil khata'i fi amri dini. Magana wacce babu wani ja a cikin ta cewa sayyidina Rasulullahi abin kiyayewa ne gaburan kuskure a al'amarin duk da ya danganci addini. Duk abin da ya shafi addini, manzon Allah baya kuskure a cikinsa. To mu tafi ga Shehu Sirajuddin Umar Al-Hanbali Ad-Dimashqi An-Nu'mani, ya kawo wannan aya: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To a nan Shehu Sirajuddin Umar Al-Hanbali yake cewa dallat hadhihi al-ayatu, wannan aya ta shirya ala ismatil anbiya alaihimus salamu, a bisa garkuwar da Allah yake ga annabawansa baki ɗayansu alaihimus salamu, anil khata'i fil fatawi wal ahkami, gabaran su yi kuskure a cikin fatawowinsu da hukunce-hukuncensu. Li'annahu ta'ala awjaba al-inqiyada li hukmihim, saboda Ubangiji tabaraka ta'ala ya wajabta al'umma ta jawo inqiyadi kulli, ta jawo jawuwa ta gaba ɗaya ga hukuncin annabawa, ga kuma fataro annabawa. Ko da yake a nan shehun ina ma da ya mana bayani ta yaya ya iya faɗaɗa wannan Wannan dai aya dai a haƙƙin manzon Allah ta sauka, ba akan annabawa duka ta sauka ba, akan manzon Allah ta sauka. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ina ma da ya fara gabatar da bayanin a bisa asalinsa tukuna. Ita dai aya zancen manzan Allah ta yi, sannan kuma in zai yi goyo a bayan manzan Allah ɗin ya goya annabawan, amma ita dai aya ba akan annabawa gaba ɗaya ta yi magana ba, akan sayyidina Rasulullahi ta yi magana. Sauran annabawa kuwa sai dai a goya su a bayan sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To ya ce gashi a nan Ubangiji ya wajauta jawuwa ga hukuncinsu, ya kuma isa mutuƙa a cikin bayanin cewa dole sai an yi haka. Wa bayyana annahu la budda min husuli linqiyad fi zahiri wal qalbi. Ya bayanin cewa dole sai an samu wannan jawuwa zuwa ga hukuncin manzon Allah da miƙa masa wuya a sarari da kuma ɓoye, qalban wa qalaban. Wa dhalika fi sudur al khata'i anhum. To tunda har Allah kai tsaye zai ci abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin komai, kuma a komai a jawo gare shi jawuwa ta gaba ɗaya, kuma in ya zartar da hukunci dole a sallama masa kowane hukunci ya zartar, daidai da maƙaƙi. Allah ya ce bai yadda wani mumini ya ji maƙaƙi akan hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya kenan zai iya sawaruwa kuma a ce kuma zai iya yin kuskure kenan? Ga irin biyayya da Allah ya ce a yi masa mutlaka, babu ƙaidi babu sharɗi. To ta yaya wanda Allah zai ce a yi masa wannan makauniyar biyayyar ba ƙaidi ba sharaɗi ba neman ba'asi, yaya za a ga yiwuwar cewa zai iya yin ba daidai ba, zai iya yin kuskure? Ashe in aka ga yiwuwar cewa bayan Allah ya ce a masa irin wannan biyayya kuma aka ga cewa zai iya yin kuskure, to ashe an ce Allah ya ce a yi kuskure kenan. Tunda in har zai yi kuskure, to ai an ce mu bi shi hatta a kuskuren, dan Allah bai ware mana, bai ce mana sai yayi daidai za ku, ya ce mana kurin mu bi shi mutlaqan, ba zancen yayi daidai ko bai yi daidai ba, biyayya mutlaqa Allah ya ce mi masa. To ashe da zai yi kuskure, to da Allah ya umarce mu kenan da mu bi wannan kuskura. To kuma sai ya zama Allah kuma ya ce a yi kuskure, natijar kenan. Wannan mustahili ne. Shi na nan Shehu Sirajuddini Alhambali ya ci gaba ya rankwashi masu kafa hujja da ire-iren misalan nan da na baku amsoshinsu, kuma yake cewa wa qawluhu wa fatwahu fi asra badrin, wa qawluhu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, wa qawluhu abasa wa tawalla, kulli dhalika mahmulun ala ta'wili. Shehu Sirajuddini At-Tibi yake cewa in ka ci karo Alqur'ani da wani abu wanda zahirinsa in baka tsaya tsayi ka fahimci me Allah yake nufi ba, sai kai wahamin kamar ana nuna yiwuwar zai yi kuskure. Shehu Sirajuddin Tibi ya ce a'a, duk inda ka ci karo da irin wannan dole ka tsaya kai dogon tunani ka samu tawili ingantacce ga wajen, saboda in baya haka ba zai zama Alƙur'ani yana karo da Alƙur'ani kenan. Alƙur'ani ya ce a bishi a cikin komai, sannan kuma an kuma zo da wata aya kuma an ce kuma wannan aya tana nufin yayi kuskure ko yana ko zai iya yin kuskure. To me kenan Alƙur'ani ya ce? Kenan Alƙur'ani ya ce abu mai yin kuskure kenan. In Alƙur'ani ya ce abu mai yin kuskure, me Alƙur'ani ya ce? Ya ce a yi kuskure kenan. Ya ku Allah da kansa zai ce a yi kuskure? To mu tafi wajen Shehu Abul Ma'ali Al-Juwaini. Shi ma a cikin bayanan da ya koro yake cewa ala anna law qaddarna jawaz al-khata'i min sa'il al-mujtahidina fala yajuzu min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam.
Fa innahu wajibul ismati fayunzalu fi ijtihadihi manzilata man law istama'a kaffatul ummati ala darbin min al-ijtihadi istima'an minhum fala yasughu khata'uhum. Ce ko da mun kaddara cewa wasu ko sauran masu yin ijtihadi za su iya yin kuskure a ijtihadinsu, to bai halatta mu iya ganin daidaituwar wannan a haƙƙin manzan Allah ba, mu yi kasassaɓar cewa manzan Allah zai iya yin kuskure shi ma a ijtihadin. Ko da mun ga cewa sauran masu ijtihadi za su iya yin kuskure, to amma ba zai yi shi manzan Allah ya kuskure a nasa ijtihadin ba, saboda shi manzan Allah ba kamar sauran mujtahidai ba, dole ya zama Allah ya kare shi, dole ya samu kariyar Allah ga barin yin kuskure a addini. Da haka daidai yake ijtihadinsa shi shi kaɗai kamar daidai yake da ijtihadin al'ummar baki ɗaya, wanda al'ummar manzon Allah ba za ta iya haɗuwa gaba ɗayanta kuma ta yi ijtihadi akan kuskure ba. Ce gaba ɗayan al'umma ta haɗu akan abu guda da ta yi ijtihadi a kansa kuma ta yi ijma'i a cikin wannan ijtihadin nata, to ba zai yiwu a wajen malamai da dama daga malaman usulul fiqh. Akwai abubuwa wanda suna yanzu wannan na haka ta muku ne, ba ina cewa ni ma ina da wannan ra'ayin cewa al'umma ba za ta iya haɗuwa akan kuskure ba, har kuma a kamanta rashin kuskuren manzan Allah da rashin kuskuren al'umma. Manzan Allah ba shi ne zai ɗosani rashin kuskure daga al'umma ba, sai dai al'umma ta tsosani rashin kuskure daga manzan Allah. Su masu da'awar cewa al'umma ba za ta haɗu ta yi ijma'i akan kuskure, daga ina suka samu nan? Ai daga hadisi ne, inna ummati la tajtami'u ala dalalati. Wannan hadisin ne shi ya ba wa al'ummar isma. Amma ka ga toshewar basira ta wasu wai, amma wanda shi ya ba al'ummarsa isma, amma wai shi kuma sun ce masa shi ba ma'asumi ba. To idan kuma manzo Allah bai zama ma'asumi ba, to ashe wannan isman ma da ya ba al'umma babu ita kenan, saboda ashe za ta iya zama ita ma kuskuren kenan. To wannan magana ce mai rumtsin gaske, mai faɗi, ina da irin nawa ra'ayoyin nima a kanta, zancen kuskuren al'umma ko rashin kuskuren su, ijma'in su ko rashin ijma'in su, amma ba ta wannan muke ba. Ni yanzu ba ta al'umman nake ba, ta shugaban al'umman nake, sayyidina Rasulullahi. To ba ta wajen Shehu Mawardi, shi kuma yana cewa min mata masaku bihi aidan an qalu law jaza an yajtahida an-nabi sallallahu alaihi wa sallama la jaza an yukhti'a marratan wa yusiba ukhra, wa fi dhalika ibtalu thiqati bima yaquluhu. Anan shi yana ba da hujja ne ga masu cewa manzon Allah baya ijtihadi. Shine yake faɗa daga hujjojin da suka faɗa, inda zai yi a ce manzon Allah zai ijtihadi, to ashe da shi ma kamar da yake a sauran mujtahidai, shi ma ashe da wani yayin ya canka, wani yayin kuma da bai canka ba a ijtihadin nasa. Shi ne yake ba su amsa, saboda shi yana cikin masu goyon bayan cewa manzon Allah yana ijtihadin. Sai yake cewa kulna, to in sun ce da mu haka, to mu kuma sai mu ba su amsa mu ci hadhihi ghaflatun azimatun minkum, fa inna lam nusawwir ko lam natasawwar, na fi son wannan ya zama lam natasawwar min ahadil mujtahidin al khata'a ala ma awdahana min aslina fi taswibil mujtahidina ahadan, fa kaifa tazunnuna minna dhalika fi ijtihadir rasul sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce to ai sai mu ba su an samu ce wannan gafala ce gawurtacciya daga gare ku, saboda mu ai in kun bace tamu, shi fa shi Shehu Mawardi shi yana da cikin daga kuma wata mas'ala sun ma yi saɓani, wai ma ana yin masu istihadi suna yin ma kuskure ne a istihadin ko ba sa yi.
Akwai daga malaman usulin wanda suka tafi zuwa ga cewa ma mujtahidi ma bayan da za a yi kuskure, baya kuskure. Duk mujtahidi baya kuskure. Ba wai a sai al'umma ta yi istihadi kuma ta yi ijima'i akan wannan istihadin shine ba za ta yi kuskure. A'a, akwai masu cewa ɗaiɗawan masu istihadin ma ba sa kuskure. Shine ya ce to mu fa ra'ayinmu kenan cewa ɗaiɗawan masu istihadin ma ba sa kuskure. Yaya za ku yi wannan katobara ku ga yiwuwar cewa mu ga yiwuwar cewa mun ce sauran mujtahidai ma na al'ummarsa ba za su kuskure ba, yaya kuma shi manzon Allah ɗin, ta yaya za mu ga yiwuwar cewa zai iya yin kuskure? Shi ma nan ina da abubuwan faɗa akan wannan mas'alar tasu, zancen mujtahidai ko mujtahidi a koyaushe canka yake yi ko zai iya canka, zai iya kuskurewa. Matsala ce mai zaman kanta, ita ma mu ƙyale taron da Allah ya kawo karatu ya sa muka biyo ta kai a yi ta insha Allah. Amin. Wanda yake ya kamata ba zan iya barin abin da yake cikin na yake mun wannan ƙaiƙayin, ban yarda da wannan abin da masu faɗan suka faɗa ba. Mai ijtihadi yana kuskure yana daidai, mujtahidi zai iya yin daidai zai iya yin kuskure. To wataƙila kuma na so ne wannan magana sai na yi gayauna. Ko kun san me yasa suka yi wasu har suka yi zaran botan su tafi akan cewa duk mujtahidi baya kuskure? Irin badakalar da ta faru a bayan ma'aikin Allah, irin kusakuran da ko karab gaza da ta faru tsakanin sahabbai, saboda a sama musu mafita, kar a ce ga wani sahabi ya yi kuskure ko ga wasu sahabbai sun yi kuskure, to shine suka ƙirƙiro wannan ƙa'ida ta cewa to kowa ma duk mai ijtihadi a daidai yake, saboda duk kwamacalar da aka yi ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sama mata mafita, a ce kowannen su akan daidai yake. Wannan shine sirrin. Saboda a ce kowa daidai yake, wanda ba haka lamarin yake ba. Wanda yake akan daidai akan daidai yake, wanda ya kuskure ya kuskure. Wannan ita ce magana. Kuma babu wani ma'asumi gaban kuskure sai sayyidina Rasulullahi. Sahabi komai girmansa kowaye shi ba ma'asumi ba ne, zai yi daidai zai yi kuskure. Wannan shine koyarwa Allah, koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wuce gona da iri ne wasu malamai su zaran botan cewa dole sai an tabbatar wa kowane sahabi daidai yake. Ya za a yi su zama daidai? Abu ya kai ga kashe-kashe. Yanzu irin rawukan da aka zama duk shikenan sun tafi a banza. Dubin dubatar da musulmin da a wannan rigingimin aka kashe su, shikenan an kashe banza. Ai ma'anar abin da za su faɗa kenan in sun ce kowa a cikin wannan rigingimin kowa daidai yake, kowa ijtihadi, ai abin da suke faɗa kenan, kowa ijtihadi, to kuma kowane mujtahidi akan daidai yake. Kai ijtihadi kai kisan kai, ijtihadin kai bai zuwa ga kisan kai kuma a ce shikenan ya sha. Sa'a ma hukumuna, wannan hukunci bai yi ba. To mu tafi wajen al'allamatu Subki, kan na numfasa don in na ci gaba za ta janye na gabaran abin da kuma ina so a yau ya zama na kai gacin wannan risalar da na yi akan wannan masailu. Al'allamatu Tajuddin Subki yana cewa as-sawabu indana an najtahadahu sallallahu alaihi wa alihi sallama la yaqbalu al-khata'a biwajhin min al-wujuhi. Shehu Tajuddin Subki yake cewa abin da yake daidai a wajenmu cewa ijtihadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yiwu ya iya karɓar kuskure ba ta kowace irin fuska. Ba yanda za a ce wai gashi manzo Allah ya ijtihadi kuma a ce wai yayi kuskure a ijtihadin nasa. Shehu Subki ya ce wannan abu ba zai yiwu ba. Wa annahu alaihi afdalus salati wassalamu ko wassalami ala sawabi fi harakatihi Wa sakanatihi wa naumihi wa yaqazatihi mubarra'un anil khata'i an khata'il batili wa amdihi. Shehu Subki ya ce sayyidina Rasulullahi a komai manzon Allah akan daidai yake. A motsi ne duk motsinsa daidai ne, a kawaici ne kawaicin manzon Allah dukansa daidai ne, a rumtsawa ne wanda a haƙƙin wani za a ce bacci, to da yana bacci baccinsa ma duk daidai ne. Wa ya ƙazatihi a farka, wato watsakewarsa, duk watsakewar manzon Allah a daidai yake. Mubarra'un anil khata'i an khata'il batil wa amdihi. Sayyidina Rasulullahi abun kubutarwa ne da kubutarwa Allah gabaran kuskuren da yake na ganganci ko wanda yake ba na ganganci ba. Wata idu zalika amran mujma'an alaihi. Shehu Subki yake cewa kai ni ina zaton wannan abin da nake gaya muku wannan haƙiƙar ijma'i ne na malaman musulunci, amma qabla muhdathatil bid'i, kafin 'yan katsiran bid'o'i su ɓulla cikin al'umma har a samu wasu masu shirin kitima da har za su gido gidan su gangancin su iya danganta manzon Allah kuskure. Shehu Subki ya ce abin da ya gabata na magabatan al'ummar ijma'i ne wannan, ba a samu baki ya rabu har an samu wasu masu wani abin cewa saɓanin haka ba, ce sai da bid'o'i suka yaɗu cikin al'ummar musulmi. Don haka dakta sai ya karkaɗa kunnensa ya ji. Su ne iyayen jawo iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nari. Shehu Subki yana cewa faɗin cewa ma manzon Allah zai iya yin kuskure yana daga wannan bid'o'i, yana da cikin muhdathatil umuri. Amma kafin muhdathatil umuri ijma'i ne gaba ɗaya manzon Allah baya kuskure. Wa tashattutil ahwa'i wal ara'i, kuma kafin al'umma ta yi baran-baran saboda soye-soyen zukata da kuma ra'ayoyi waɗanda suke mabambanta. Wajadtuhu mansusan lishafi'i radiyallahu anhu fi kitabil ummi. Ce na samu wannan, wato kaga shine abin da yake nufi a'immatun na musulunci na farko. In ka ɗauko Maliku, ka ɗauko Shafi'i, ka ɗauko Abu Hanifa, ka ɗauko Ahmad ɗan Hambali, bayan da za a ka samu wannan kasassaɓar da gare su. A kawo maka ga inda wani daga cikin a'immatun nan ya iya gangancin ya ce manzan Allah zai iya kuskure, bare ma har ya ce ya taɓa yi ɗin, bare har ya zo yana wai ba da misali, ai abu kaza ya yi kuskure, abu kaza ya kuskure, abu kaza ya kuskure. Yanzu ka tunasar da ni abin da imamin mu yake faɗa, yana cewa dukkan maganar duk mai magana, in ji Imamu na Maliku, za a iya karɓa, za a iya mayar masa in ban da magana mai wannan kabarin, Sayyidina Rasulullah. Kaga wajen Maliku Sayyidina Rasulullah baya kuskure kenan. To kuma nan ga shi kuma Subki gashi yana kawo mana abin da imaminsa al-Imamu Shafi'i ya faɗa, saboda shi ba Shafi'i ne. Ni kuma yanzu na haka ta muku abin da imaminmu ya faɗa, Malikawa, ga abin da Maliku ya faɗa, ba wanda baya kuskure sai manzon Allah. Kowa zai iya yin kuskure a wannan al'umma in banda Sayyidina Rasulullah. Shine abin da yake nufi da cewa dukkan magana za a iya karɓa, za a iya yarwa in banda maganar ma'abocin wannan kabari. Yana nufin Sayyidina Rasulullah. To me al-Imam Shafi'i idan yake faɗa, ga abin da yake faɗa a cikin Kitabul Umm, a Kitabul Iqrari: wal ijtihadu fil hukmi biz zahiri wa lam yu'mar an-nasu an yattabi'u illa kitaballahi ta'ala aw sunnata rasulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama alladhi qad asamahu Allahu min al-khata'i wa barra'ahu minhu faqala wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Al-Imam Shafi yake cewa shi ijtihadi wato ana yin hukuncinsa ne da abin da yake na zahiri, kuma mutane, yana nufin al'ummar musulmi baki ɗaya, Allah bai umarci musulmi da bin kowa ba ko da bin komai ba sai littafin Allah da sunnar Manzon Allah.
In za ka bi wani, sai wanda ya ma bayanin mai Allah ya ce ko mai manzan Allah ya ce. Amma ba wanda Allah ya izinin ya jingine zancen Allah, ya jingine zancen manzan Allah, shi ya bugi ƙirjin ya zo da tasa sannan a saurare shi, babu shi a musulunci. Fa amma maninna ma ra'ayuhu khata'un aw sawabun falam yu'mar ahadun bittiba'i, inji Shafi'i. Duk wanda zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai, to Allah bai umarci wani ya bi shi ba. Ba wanda Allah umarci bayi da su bi shi sai wanda baya kuskure, shine sayyidina Rasulullahi, in ji al-Imam Shafi'i. Sun maƙalar radiyallahu anhu, sannan ya faɗa, Allah ƙare da gare shi, ba da zalika bi nahwi asharati asturin, bayan kimanin sadara 10 daga wancan bayanin, sai ya sake komowa da yana sake gurza waccan haƙiƙar da wani salam: wala ya bara'u ahadun min al-adamiyyin min al-khata'i illa al-anbiya alaihimus salatu wassalam. Shafi'i yake cewa babu wani ɗan adam da yake kubutacce ga baran yin kuskure sai annabawan Allah. Qala bayna hadaini an-nassayn, har wayo kuma tsakanin wancan na farkon da na kawo da wannan da na kawo din, a cikin wannan sadarin wajen goman da nake faɗa, ya kuma ce: faman amara bittiba'i ghairi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama mimman yumkinu minhu al-khata'u, in kana qailu hadha mimman yaqilu ma takallama bihi, fatakallama bihi ba'da ma'rifati hadha, fa'ara lil imami an yamna'ahu, wa in kana ghabiyan, in ji Shafi'i, ullima hatta yarji'a. Shafi yake cewa kai, in wani ma malami zai yi gangancin ya ce wa mutane su bi wani mahaluki wanda zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai, ya ce to ni ina ganin jagoran musulunci, wato yana ganin gwamnatin musulunci dole ta ɗau mataki ta taka wannan mutumin birki, wanda fa duk zai ce abu wani ba manzan Allah ba sallallahu alaihi sallama, wanda shine wanda baya kuskure, waninsa kuma duka mai kuskure ne. Naka wanda ma ya ce abu wanda yana kuskure, Shafi ya ce to ya kamata jagoran musulmi ya ɗau mataki a kansa in yana da basira ta ilimi, da gangan yake faɗa, ya san abin da yake faɗa. Ce in kuma gaɓotari ne, ya ce to wannan sai a dirtse shi, jahili ne sai a koyar da shi, a nuna masa abin da yake na daidai. Wannan shine abin da al'imamu Shafi ya faɗa. To ban san shi wannan mai wannan maganganun a ina za mu sa shi ba. To ba ni na yanke hukuncin ba, ku kuka yanke. To in ta hadhihi nusus thalathatu, al-imamu Subki ya ce to wannan nasoshi na al-imamu Shafi'i guda uku sun tiki ana. Wa hiya dalatun min hadha al-imam al-Muttalibi radiyallahu anhu ala anna intifa al-khata'i an mansibin nubuwati amrun mafrughun minhu. Shehu Subki yake cewa wannan nasoshi na al-imamu Shafi'i suna shiryawa akan cewa wato koruwar kuskure ga biran matsayin annabta abu ne wanda an riga an gama da shi, ba wani saɓani a ciki, ba wani ƙwanƙwashi a cikin wannan. Wa huwa al, wannan shine gaskiya, wa dinu shine addinin musulunci, wal mu'taqadu shine aqidar musulunci, cewa manzon Allah baya kuskure. To mu tafi wajen Shehu Fakhruddin Ar-Razi, al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, Allah ƙara yadda gare shi, ya kawo a jerin masail da ke jerantuwa a cikin wata mas'ala ta biyar, sai yake cewa wannan aya ta shirya bisa cewa annabawa alaihimus salatu wassalamu ababan karewa ne, ababan kiyayewa ne gabaran kuskure a cikin fatawa da hukunce-hukunci. Wannan aya ce shi ma jawo ta: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Akan ta ne ke wannan shi ma jemagen. Yace saboda Ubangiji tabaraka ta'ala ya wajabta jawuwa ga hukuncin annaba. To kamar wancan bayanin ne daga guri guda wannan bayanin yake. Bayanin wa na fara kawo muku ne? A'a, eh, yanzu na Fakhruddin nake kawo, a ba na Subukin ba. A'a, na Shehu Sirajuddini Alhambali Annu'mani At-Tibi a bayaninsa ne. Wato kusan shi ma daga wancan bawan Allah ya cira, daga gare shi ya cira. Wancan da na kawo shi ne asali, don haka ba sai na yi maimai ba, ainihin harfan bi harfin abin da ya baɗa shi ya kawo shi a nan. To mu tafi wajen Alhafiz Ibn Hajar Alhaithami Alhanafi Almakki, Allah ƙara yadda gare shi. Abinda Alhafiz Ibn Hajar yake cewa la majala lil ijtihadi ma'a wujudin nassi a wajtihadin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace babu wani fage ga wani mujtahidi yayi ijtihadi a musulunci muddin akwai nassi. Ka'ida ce wacce sun yi ijma'i akan ta, la ijtihada ma'a wujudin nassi, ba a yin ijtihadi muddin a mas'ala akwai nassi, to ba a yin ijtihadi a ciki. Ba a tafiya zuwa ga ijtihadi sai a yayin da aka rasa nassi. Shi kuma nassi, idan malaman usulu ko malaman fiqh suka ce nassi, akwai siyaƙin da siyaƙi yana bambanta. Akwai sanda in sun ambaci nassi, abin da duk mafi yawancin muke fahimta daga nassin shi suke nufi. Amma akwai sanda in suka ce nassi, to suna nufin nassi wanda suka yi istilahi a kansa, wanda istilahi na malaman usulul fiqh. Yanzu ka ga mu a wajen mu duk ayoyin Alqur'ani nassi ne, da hadisan shugaba ingantattu nassi ne. To a istilahin malaman usulu ba duk aya Alqur'ani ce nassi ba, ba duk hadisi na manzon Allah ko ya inganta yake nassi ba. Abinda ake cewa nassi shine khitaba ta Allah ko ta ma'aikin Allah wacce ma'anarta take tangararan warawara, take ƙarara, wacce ta gama bayyana bayyanar da ba za ta iya ɗaukan wata fuska ba. Duk wanda ya karanto abin da Allah ya ce ko abin da manzon Allah ya ce, to fahimta guda zai samu daga wannan maganar ta Allah ko ta manzon Allah. To maganar da aka yi ta da irin wannan sigar ita ce nassi. Wacce take biye ta ita ce zahiri. Shi ma zahiri ma'anarsa bayyananniya ce, amma za ta iya ɗaukan fuska fiye da ɗaya. To shi suke kira zahiri, abin da hidabin da ma'anarsa ta bayyana tangararan, amma zai iya ɗaukan fuska fiye da ɗaya. To nan shi suke kira zahiri. Amma duk zance na Allah ko na ma'aikin Allah wanda ma'anarsa ta gama bayyana, bayyana da ba zai iya ɗaukan fuska ba sai ƙwaya ɗaya tak, to wannan shine ya kai haddin nassi, wannan shine nassi, in ji malaman usulul fiqh. Amin. To shine yake cewa la majala lil ijtihadi ma'a wujudin nassi, babu fage na wani malami ijtihadi a matsala muddin akwai nassi a kanta. To wannan nassin yake faɗa na usulu. Amma in ba haka ba, ai duk ijtihadin da malamai za su yi, ai sai sun jawo masa nassi. Ai ijtihadi ba akan iska ake gina sa ba, ba buga ƙirji malami kurin yake shaci faɗi, a sai yana da madogara ko daga Alƙur'ani ko daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ijtihadin sa zai inganta. Duk ijtihadin da bai samu madogara daga littafin Allah ko daga sunnar Manzon Allah ba, wannan ijtihadi ɓatacce ne, kamar babu shi. To da haka a nan da ya ce ba a ijtihadi sai Bayan an rasa nassi, wato yana nufin nassi na malaman usulu, ko in an rasa ijtihadin shugaba sallallahu alaihi da yake shi ma yana da cikin masu yadda da cewa manzo Allah yana ijtihadi, ko in an rasa nassi daga alqur'ani, ko in an rasa ijtihadi akan wannan matsala daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba wannan ce a gaban mu, abin da yake gaban mu, abin da zai faɗa, li'annahu la yukhdi'u, saboda sayyidina rasulullah in dai har akwai abin da ya faɗa akan mas'ala ba zai yi ijtihadi a cikin ta ba, saboda manzon Allah duk abin da ya faɗa daidai ne, baya kuskure a cikin ijtihadin nasa, bi khilafi ghairihi, sabanin wani manzon Allah. Duk mai ijtihadi wanda ba manzon Allah ba zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure, amma manzon Allah shine wanda a koyaushe ijtihadin sa daidai ne. To wani abin da Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Haythami Al-Hanafi ya faɗa kenan. To Al-Allama Badruddin Az-Zarkashi abin da shi kuma ke faɗa, idza jawwazna lahu al-ijtihada fal mukhtaru annahu la tatarraqu al-khata'u ila ijtihadi. A wannan saɓani da malamai suka yi, wasu sun ce manzon Allah yana ijtihadi, wasu sun ce manzon Allah baya ijtihadi. To ce to in mun muta cewa manzon Allah yana yin ijtihadin, mun ga yiwuwa ko ingancin ijtihadi a haƙƙin manzon Allah. Shehu Zarkashi yake cewa to magana a bar zaɓi cewa manzon Allah baya kuskure a cikin ijtihadin nasa, kuskure baya dosar ijtihadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu law jaza law wajaba alaina ittiba'uhu fihi, saboda da zai yi a ce manzon Allah ya kuskure a ijtihadin sa, to da wajibi ne mu bi shi a cikin wannan kuskura. Wannan zai angije duk walagigin da walankelo da aka yi akan hadisul wasiya. Ya za manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama akan ba daidai ba, sahabi ya zama akan daidai. To kai da a taƙadiri, wanda wannan taƙadirin ɓatacce ne, da ma zai yi a ce manzan Allah ya kuskure, shi wannan sahabin ya yi daidai, to Allah bai ce abu sahabin ba, manzan Allah ya ce abi. Da wajibin al'umma ta bi manzan Allah a wannan kuskuren, ta ƙyale daidan sahabin, wanda hakan ba za ta yiwu ba. Amma da za ta yiwu ɗin a ce manzan Allah ya yi kuskure, sahabi ya gyara masa, to mu al'ummarsa ba a aiko mana sahabin ba, haka ba a ce mu bi sahabin ba, shi aka aiko mana manzan Allah wanda aka ce yayi kuskuren, haka shi Allah umarce mu da mu bi. Da wannan kuskuren nasa shine dole al'umma ta bi, ba daidan wani sahabi ba. To shi ma dai da ya niƙata cikin bayanin, sai kamar yadda Shehu Subki ya istishhadi da bayanan al-Imam Shafi'i da suka zo a cikin Kitabul Umm, shi ma sai ya kawo su. Da aka ba buƙatar su ma masake maimaita su ne waɗanda na hakaita muku a baya, bayanin da al-Imam Shafi'i a cikin Kitabul Umm. To mu tafi wajen al'allamatu Taqiyuddin al-Maqrizi. To shi al'allama al-Maqrizi Taqiyuddin a littafinsa Imta'ul Asma, wanda ina jin shi ne mafi girman littafi da aka yi shi asirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Imta'ul Asma bimalin Nabi sallallahu alaihi wasallam minan menene wal hafadat menene wal amta. Ba kana da shamila ba? Ai akwai shi a ciki, kana da shi kai ma. A yau da ka je ga tsaraba na baka, ba za ka yi bacci ba in ka je ka shiga shi. To shi a cikin al'imta ɗin nasa, wanda ina jin mujalladai ne sun yi 10.
Kuma ina jin kowane mujalladi in bai yi shafi 1000 ba ya haura 800. Shi yasa nake ce muku ina san shi ne mafi girman littafi da aka yi na sirar manzan Allah. Encyclopedia ce al'imta, encyclopedia ce ta ɗinɗimemiya ta bayanin sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin dai abubuwa da malamai suke kawo na bayanai game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da bai kawo a ciki ba. To a ciki kaga wannan matsala ce ta usulu, amma a ciki sai da ya kawo ta. Shi da ya tashi kuma wato a babin khasa'is da ya kawo na sayyidina Rasulullahi, a cikin wannan littafin nasa al'imta ya jeranto khasa'isu na sayyidina Rasulullahi, khususiya ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, tun da kanta ɗaya sai da kawo khususiya 100 ta sayyidina Rasulullahi. Kuma kowace in ya tsaya a kanta sai ya yi sharhi mufassali, ya yi warawara, ya yi dalla-dalla a kai. To wannan bayanin shi ya ƙidaya shi daga cewa hususiya ce kare manzan Allah, kiyaye manzan Allah gabaran yin kuskure a istihadi ko addini. Shi ya kawo wannan daga hasa'isu na sayyidina Rasulullah. Laka ya kawo ta a jerin khasa'is na manzan Allah hususiya ta 45. Annahu sallallahu alaihi wasallam al-khamisatu wal arba'una annahu sallallahu alaihi wasallama kana ma'asuman fi aqwalihi wa af'alihi ولا يجوز عليه التعمد ولا الخطأ الذي يتعلق بأداء الرسالة ولا بغيرها فيقدر عليه. Ya kawo aya ya kafa hujja da ita, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi. Sannan kuma ya kawo ba'alin zantuka da malamai suka yi akan matsalar, wanda a dab da ƙarshe ya kawo raba gaddama ta imaminsa, wanda a nan na rasa wa yake nufi da Imam, don cewa kurin wa qala Imamu, to ba Shafi'i ne ba Ash'ari ne. To a nan ina kyauta zaton ɗayan biyun nan da yake nufi da ya ce al'imamin, ko Shafi'i yake nufi tunda ba Shafi'i ne, ko Ash'ari yake nufi tunda ba Ash'ari ne. Da haka sai ce wa ƙalar Imamu alhaƙul haƙƙu innahu la yukhti'u fi ijtihadihi sallallahu alaihi wasallam. Ce maganar gaskiya, maganar gaskiya, tabbas manzon Allah baya kuskure a ijtihadinsa. To mai da wannan mu tafi kan Shehu Safiyuddin Alhindi. Shehu Safiyuddin Alhindi ne Nihayatul Wusuli fi Dirayatul Usuli. Shi kuma abin da yake cewa, idza jawwazna lahu al-istihada, in muka karkata ga masu tabbatar da ingancin istihadi ga manzon Allah, mu ma muka gaiwar istihadi ga manzon Allah, fal haqqu indana, magana gaskiya a wajenmu, annahu la yajuzu lahu an yukhti'a, ba zai yi manzon Allah ya kuskure ba a istihadin. A saɓani da malamai suka yi, wasu ce yana istihadi, wasu ce ba istihadi. To in mun yarda da masu cewa yana istihadin, to magana gaskiya to ba zai yi kuskure a istihadin ba. Wa qala aktharu ashabina bi yajuzu lakin bi sharti Allah yuqarra alaihi. Yace kuma mafi yawan abokan mazhabar mu su kuma suna cewa a zai yiwu waye kuskure din, amma da sharaɗin in yayi sai Allah ya yi masa bayanin cewa abin da yin ba daidai ba ne. To bai yarda da wannan abin da abokan nasu ke akai ba. Yace lana, ya ce to mu kuma muna da hujja a kansu, anna tajwizal khata'i alaihi, ganin yiwuwar kuskure ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ghaddun mimman sihibi. Yace wannan tauye matsayin manzon Allah ne, ya kushin darajar manzon Allah ne. Ya za a yi muga cewa manzon Allah zai iya yin kuskure? Ce kuskure ne wannan, saboda wannan kai tsaye tauyewa ne daga martaban manzon Allah. Hojaba Allah ya juza. Haka Shehu Hindi ya ce dole Mu tafi akan cewa ba zai yi manzon Allah ya kuskure a ijtihadinsa ba. Wa aidan isa kuma hawayo fa inna ijtihadahu bi tashri'il ahkami jarin majra iblaghi tashri'ihi. A ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya yin wato ijtihadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a abin da ya danganci shar'anta hukunce-hukunce na shari'a. In mun ce yana shar'anta hukunce-hukuncen shari'a ne ta kan ijtihadi da yake yi, to ai wannan ijtihadin da zai yi akan kafa hukunce-hukuncen shari'a jarin majara iblaghi tashri'ihi, daidai yake da iyar da saƙon Allah gare mu na wannan shari'a tasa. Ijma'i ne kuwa tsakanin malaman musulunci cewa manzon Allah baya kuskure a duk abin da yake a layin iyar da aikin Allah. Da aka yi kafa musu hujja da cewa to ashe in mun ce manzon Allah yana ijtihadi dan ya fito mana da hukuncin shari'ar musulunci, to ashe wannan ijtihadin nasa in yi ijtihadi ya gaya mana hukunci, me yayi? Ya iyar mana da saƙon Allah kenan. Zai zama ya ijtihadi ya gaya mana hukuncin shari'a, kuma ya zama wannan hukuncin da ya faɗa ba iyar mana saƙon Allah ya ba. Idan manzon Allah ya yi ijtihadi ya halatta abu ko ya haramta abu, in wannan abin da ya iyar mana ba saƙon Allah ba ne, to saƙon waye kenan? Da haka ashe kai tsaye ijtihadin manzon Allah a babin yadda saƙon Allah ne. Don haka kuskure ne gurin gundumi wani malami ya gangancin ganin cewa zai iya yin kuskure a cikin ijtihadinsa, in ma an yadda cewa yana ijtihadin. Wannan ni fa yanzu Allah Allah nake dinna gama da maganganun nan na, saboda ni ba a zo layi na ba tukuna, saboda ni layi na cewa ni ban yadda ma yana ijtihadin ba sam, bare ma zancen ya kuskure ko kar ya kuskure ya taso, ni ban yadda yana ijtihadin ba. Manzo Allah a waje na baya ijtihadi, tashri'i manzo Allah yake, amma ba ijtihadi ba. Muna tafi, amma ina ta azarbabin annatsa a ciki. To shine yake kafa musu hujja da haka, yake cewa don haka ashe ba zai yi a gaiwar kuskuren manzon Allah a cikin ijtihadin nasa ba. Sannan kuma wahtajjal Imamu al-imamu Safiyuddin al-Hindi, da yake ba Shafi'i ne, shi ma sai ya kafa hujja, shi ma ya ce imami ya kafa hujja akan wani mas'ala ta cewa manzon Allah baya kuskure, ya kafa hujja da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala bi anna ma'amuruna, da cewa dukkan musulmi ababen umarta ne da umarnin Allah, littiba'ihi fil hukumi, da bin manzon Allah a cikin hukuncinsa. Duk hukuncin da manzon Allah ya, Allah ya ce mu bi shi. Liqaulihi, saboda faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Me ake nufi da yuhakkimuka? Su saurari hukuncinka, su miƙa lamarinsu gare ka a cikin abin da duk suka yi jayayya, su saurari me za ka yanke musu hukunci, shine yuhakkimuka. Su sakar maka dama ka wacce kai kaɗai Allah ya ba wata, kai ne mai rabe musu hukunci, ka rabe musu hukuncin a cikin duk abin da ya faru a tsakaninsu. Sun mala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wato mimma hakamta. Sannan in sun yi hukuncin su miƙa wuya ga hukuncinka. Ubangiji ya ce ba a zahiri ba ko a zuciyarku ban yadda ku ji maƙaƙi ga abin da ya yanke hukuncin in kun ya yanke hukuncin ba. Ubangiji ya ce kuma duk wanda ya ji ko a ransa ne ya ji maƙaƙi ga wani hukunci da manzon Allah ya yi, sannan shi ya ji maƙaƙi akan wannan hukuncin na manzon Allah, Ubangiji da rantsuwa ya ce ba mumini ba ne wannan. Magana ce wannan mai haɗarin gaske, mai haɗarin gaske, wacce in za a shige ta yanzu sun shiga sun yi dumu-dumu da Sayyidina Rasulullahi, sun kyakketa ma'aikin Allah. Amma da zan buɗe harshe na sosai ne magana yanzu da ka ji alƙiyama ta tashi.
Kyale su da iya wannan ɗin ba. Ga asamin nan aina ba su, ga Allah ya ce duk wanda ba ma ya yi hukunci a ƙiyarda da hukuncinsa ba, ko a zuci aka ji maƙaƙi ga hukuncin nasa, Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To a ɗau wannan ayar a kwafa ta akan duk abin da ya faru tsakanin manzon Allah da ko su waye abin ya faru, a ɗauke ta a kwafa a gani. Na ba da assignment, ba zan ce komai ba ni, amma ga assignment nan a je a yi shi. To Shehu Hindi yake cewa falau jaza alaihi al-khata'u, da zai zama kuskure ya yiwu a haƙƙin manzon Allah, lakunna ma'amurina bil khata'i. Ashe da kai tsaye kenan Allah ya umarce mu da mu ma mu kuskuren kenan, tunda Allah ya ce duk abin da manzon Allah ya zarta mana da hukunci dole mu miƙa wuya, dole mu karɓa, maƙaƙi ma kar mu ji a cikin ranmu. Bai ce mu gyatta masa ba, cewa mu karɓa ko me mu karɓa, kuma ya ce kar mu ji maƙaƙi a ranmu, ya kuma rantse da kansa cewa duk wanda bai sallamawa duk hukuncin manzon Allah ba, duk wanda bai wofinta a cikin ransa ga buran makaki ga wani hukunci na manzon Allah ba, Ubangiji ya ce duk wanda bai zama akan haka ba to ba mumini ba ne. Taƙila sai dai in yayi sa'a a sassauto a yau ƙasa ƙasa a sa shi a layin musulmi, wanda duk bai kai haka ba, ko duk wanda ya saba abin da ayat ta ce, abin da Allah ya ce kenan. Akwai ko wata ƙadiya da in aka shiga cikinta, inda za a zazzaƙulo riwayoyin hadisan, akwai inda wani yake cewa da manzon Allah ya umarnin da ya ce sai muka ƙi, sai muka ji ƙin wannan hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma a sami aje a dubo, ba zan kwaye ba. Fa ashad fakarihna dhalika ashaddal karahati. A koma aje abinci ko daga ina wannan ta fito, fakarihna zalika ashaddal karahati. To ka ɗauko fakarihna zalika ashaddal karahati ka ƙabalta ta thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Amma yadda manzon Allah abun wasa, kowane shakki sai ya ɗebo shararsa sai ya juye akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa zalika yunafi kaunahu khata'an, cewa Allah umarce mu bi shi a cikin komai, ba kaidi, ba waigi, ba sharadi, wannan yana korewar fitowar kuskure daga manzon Allah kenan. Duk abin da zai iya mana na addini ba kuskure a ciki. Ni kuma ne masa jemage a nan, na ce dama kuwa wallahu la ya'muru bil fahsha'i, ai nasi ne na alqur'ani, Ubangiji ba umarni da abin da yake na alfasha. Ya Allah, duk ayoyin alqur'ani cewa suke mu bi shi biyayya mutlaqa. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu. Ina tambaya, wai akwai wani taqyidi ne a cikin wannan ayar? Ba idlaqi ne Allah ya shi ba? Ma atakumur rasulu da Allah ya ce, akwai wani abu da Allah ya togace wanda in manzo Allah ya zo da shi ka a karɓa? Da ya ce wa ma nahakum anhu fantahu, wannan idlaqin akwai taqyidi ne a cikin sa? Akwai wani abu da manzo Allah zai hani ya zama shi ban da shi a cikin hanin? To in har Allah zai ce a yi masa biyayya mutlaqa a cikin umarninsa ko haninsa, sannan wasu su ce yana yin kuskure, wal iyazu billahi, to ashe kai tsaye sun ce Allah ya ce a yi kuskure kenan, tunda ya ce abu mai yin kuskure ko wanda zai iya yin kuskure. To Allah ko ya ce a duk abin da Allah ya ce a yi, Allah baya umarni da abin da ba daidai ba ne. Ashe in Allah ya ce mun manzo Allah a cikin duk abin da ya zo da shi, ko umarni ko hani, ashe Allah yana cewa manzo Allah ba zai taɓa umarni da abin da yake ba daidai ba kenan. Yana kuma cewa da mu kenan ba zai taɓa hani ga biran abin da yake ba haka ba.
Ashe duk umarnin manzon Allah da nassin Alƙur'ani daidai ne, duk hanin manzon Allah da nassin Alƙur'ani daidai ne. To gaya min wani hukunci ne na shari'a wanda ba tsakanin umarni da hani yake ba? To ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar cewa duk umarce umarcensa da hane-hanensa daidai ne, saboda Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa: wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarana biha, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i, ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamuna. A Arafu aya ta 28. To alhamdulillah.